وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta 3 ga watan Ramadan, a wannan program da muke gabatarwa na azumi ta wannan kafa ta Azzahiri TV, wanda muka yi wa take da darasi daga rayuwar sahabbai radiyallahu anhum ajma'in, wanda taken wannan zaman shine wala yakhafuna lawmata la'im, wanda wannan wata tarbiyya ce da ɗabi'a ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda ya kamata mu tarbiyyantu da ita. Su sahabban annabi la yakhafuna fillahi lawmata la'im, ba sa tsoron zargin mai zargi cikin yi wa Allah ɗa'a subhanahu wa ta'ala, wanda musulmin wannan zamani mun wato ainihin tsiraita daga wannan tarbiyya ɗin. Za ka iya ganin mutum musulmi ne, amma yana tsoron bayyana shi musulmi ne a wani guri ko a tsakanin waɗansu mutane, ko kuma ka ga yana ƙoƙarin bayyana wata aƙida ta musulunci a gaban waɗansu mutane saboda su ɗin suna ganin wannan aƙidar ko wannan tarbiyyar rashin wayewa ce, sai ya ji tsoron kada shi ma ya bayyana a kalle shi a matsayin ba waye ba. Misali, za ka tarar har malamai da ɗaliban ilimi idan suka zo akan magana akan ayoyi da hadisai da suke magana akan tarbiyyantar da mata daki-daki, cewa idan mace ta fanɗare wa mijinta, Allah ya ce fa'iduhunna, ku yi musu wa'azi, ku tunasar da su soyayya, ku rarrashe su. Idan ta ƙi ji, Allah maɗaukakin sarki ya ce wahjuruhunna fil madaji'i, to ku ƙaurace musu a shimfiɗa. Idan ta ƙi ji, Allah ya ce wadribuhunna, ku zane su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukan kar a farfasa jiki kuma kar a daki fuska, a dake ta dai ta ji a jikinta saboda ta dawo kan hanyar Allah. To wannan Turawa da 'yan boko suna ganin haka ɗin barbarism ne, kuma haka ɗin rashin wayewa ne, uncivilized mutane ne za a ce sun yi haka. Sai ka tarar da wani wai shi musulmi ne, amma kuma yana tsoron tabbatar da faruwar haka a cikin addinin musulunci. Ko kuma ayoyi da hadisai na jihadi, za a ga wasu malamai ne, wasu ɗaliban ilimi ne, amma suna tsoron bayyana cewa Allah maɗaukakin sarki ya ce jahidul kuffara wal munafiqina waghluz alaihim. Wannan tarbiyyar da muka tsiraita da ita, idan muka koma cikin rayuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu ga ba haka suke ba. Wannan zaman shi yasa muka yi mataki da wala yakhafuna lawmata la'im, saboda sahabban annabi la yakhafuna fillahi lawmata la'im. Ku biyo ni mu je cikin littafin al-Isaba fi tamyiz sahaba. Zaka tarar da al-Hafiz Ibn Hajar, sahabi ko kuma mutum na 9877 da ya tarjama, shine Abu Zarrin al-Ghifari, wanda haka ifi shahara da alkunyarsa Abu Zar al-Ghifari. Malamai sun yi saɓani mai yawa cikin sunayen Abu Zar al-Ghifari, amma Ibn Hajar ya ce sunan da ya fi shahara da shi shine Jundub bin Junada. Jundub bin Junada, kamar yadda kuma ya ambata mana ruwaya da take cikin Sunan Ibn Majah cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Abu Zar da Junaidib, da tasgir Junaidib. To malamai dai sun tattauna akan sunansa, ba tattauna akan sunansa ne idame mu ba. Za mu je cikin kissa ne da labarin musuluntarsa, mu koyi tarbiyya ta wala ya khafuna fillahi lawmata la'im, ko kuma wala ya khafuna lawmata la'im. Ibn Hajar ya ce wa kana min as-sabiqina ila al-islam. Abu Zarr al-Ghifari yana cikin wa'anda suke farko farkon shiga musulunci, in ji wato ainihin a Ibn Hajar. Ice Abu Zar yana cikin Musulman sahabban da suka musulunta a farko-farko. Ya ce wa ƙissatu islamihi fi sahihain, labarin musuluntarsa kuma yana cikin Sahihul Bukhari da Muslim, ala sifataini bainahuma ikhtilafun zahir. An kawo labarin siffa biyu, ice kuma kowanne za a ga akwai wasu abubuwa da sun bambanta a can. Ice idan ka je wajen Imamul Bukhari a cikin Sahihul Bukhari ta hanyar Abu Hamza, ta hanyar Abdullahi ɗan Abbas, za ka tarri gashi yana ba mu labari kamar haka. Ice lamma balaga Aba Zarrin mab'asun Nabi sallallahu alaihi wasallam, yayin da aiko da manzan Allah, annabtar manzan Allah, labarin da'awar manzan Allah ta riske Abu Zarrin al-Ghifari, qala li akhihi, sai ce da ɗan uwansa, wanda wannan ɗan uwan nasa a cikin ruwayar Muslim sunansa Usaid a Unais, sai ya ce da shi: irkab ila hazal wadi, ice tashi ka tafi wannan gari na Makka, fa'alam li ilma hazar rajuli, ka binciko min labarin wannan mutumi, allazi yaz'amu annahu nabiyyun, wanda yake rai cewa shi ɗin annabi ne, ya atihil khabaru minas sama'i, wai labari yana zuwar mar daga sama, yana nufin wahayi. Wasma' min qawlihi thumma atini, ice ka je ka saurare shi, ka ji me yake faɗa, ka zo ka yi min bayani. Fantalaqa al-akhu, dan uwansa Unais ya tashi ya tafi, hatta qadima wa sami'a min qawlihi, har sai da garin Makka kuma ya saurari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma raja'a ila Abi Dharrin, sannan ya dawo wajen Abu Dharr, faqala la, ya ce da Abu Dharr: ra'aituhu ya'muru bi makarimil akhlaqi. Kaga wannan ma yanzu ya bar tsakanin waɗanda suke da'awar musulunci. Ice na je na same shi ya amuru, yana umarni, bi makarimil akhlaqi, da ɗabi'u na dattako. Ɗabi'u na dattako: gaskiya, riƙon amana, jarumta, taimakon na ƙasa, girmama na sama da kai, ya kula da haƙƙin maƙota, yi wa iyaye ɗa'a, kaza. Wa'annan su ne makarimul akhlaqi, ɗabi'u na dattako. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu a shekara 23 yana koyarwa kenan a rayuwarsa socially, ta zamantakewa, makarimul akhlaq. Za mu ga wannan a cikin ƙissar Ja'far, lokacin da wato ainihin ɗaya daga cikin sarakuna ya kira shi fadarsa, ya tambaye shi: wai me wannan annabin da kuke da'awa yake koyar da ku ne? Ya ce na tadda shi yana umarni da makarimul akhlaqi, wa yaqulu kalaman, kuma na ji shi yana yin wata magana, ma huwa bishi'ri, zancen da na ji yana yi ba waƙa bace ba, ba waƙa bace. Shi yasa Allah ya ce ma allamnahu shi'ra, ba mu koya wa Muhammadu waƙa ba, kuma ba ma ta cancance shi ba, shi ba mawaƙi ba ne ba. Ƙarya suke masu cewa mawaƙi ne. To shi yanzu kaga Unais mawaƙi ne kuma ya san harkar waƙa, yana zuwa da ya ji Ƙur'ani ice kai, na ji shi yana faɗar wata magana wanda ma huwa bishi'ri. Faƙala ma shafaitani mimma arattu. Abu Zarrin al-Ghifari ce kai da Allah tafi can, ni baka kawo min labarin da nake buƙata ba. Fatazawwada Abu Zar, sai ya tashi ya guziri, wa hamala shannatan, ya ɗauki wata shanna. Idan aka ce shanna, ana nufin ƙirbatun saghiratun ƙadimatun baliya, wata salka, mazubin ruwa da suke yi na fata, ƙarama kuma ma tsohuwa, ta kusa ma mutuwa, ita ake cewa shanna. Sai ya ɗauki wannan shanna ɗin, fiha ma, a cikinta akwai ruwa, hatta ƙadima Makka, kawai ya taho Makka, ya ɗauko guzuri, ɗan abin da zai ci, ya ɗauko ruwa, kawai ya taho. Wani zai iya tunanin to me kuma na ɗauko ruwa? Suna rayuwa ne a Sahara, ruwa ba abun wasa ba ne, ba abu ne da za ka samu a ko'ina ba, ko ka je wajen kowa ka ce ya samma. Ya ɗebo ruwansa ya taho da shi, ya zo Makka, fatal masjida, ya shigo izo Ka'aba, faltamasa nabiyya sallallahu alaihi wasallam, Ya ringa neman Annabi, tsira da aminci su tabbata a gare shi, wa huwa la ya'rifuhu, shi ɗin bai san Annabi ba, kawai yana neman sa. Wa kariha an yas'ala anhu, kuma yana ya kyamaci ya tambaya, hatta adrakahu ba'dul layli. Dan me yasa baya so ya tambaya? Saboda idan ya tambaya akwai yiwuwar a cutar da shi, za a zaci cewa ya zo ne zai musulunta. Saboda haka sai ya ƙi ya tambaya. Yana ta neman Annabi a haka har dare yayi. Fattaja'a, ya samu waje ya kwanta. Fara'ahu Aliyun fa'arafahu, fa'arafa annahu gharib. Kawai Aliyu dan Abi Talib ya zo wucewa, sai ga Abu Zar, sai ya gane cewa kai, wannan baƙo ne, matafiyi ne. Falamma ra'ahu tabi'ahu, lokacin da Aliyu ya ganshi sai yake bibiyarsa. Falam yas'al wahidun minhuma sahibahu, Abu Zar bai kula Aliyu ba, Aliyu ma bai kula shi ba. Ba wanda ya tambayi wani an shay'in hatta asbaha, har gari ya waye wa shi Abu Zar. Thumma ihtamala qirbatahu, ya ɗauki wannan ƙirbar tasa da ya ɗauko ruwa, wa zadahu, da guzurinsa, ilal masjid, ya koma masallaci, ya koma Ka'aba. Wa dhalla zalika al-yawma, haka ya ƙara yini, wala yara annabiyya sallallahu alaihi wasallam, bai ga Annabi ba, hatta amsa, har yamma tai. To saboda me yasa bai ga Annabi ba? Saboda lokacin farkon da'awa ne, ana bin sahabban Annabi ana bugewa, shi ma annabin ana cutar da shi. Koya suka ɗan yi fitar ƙafa suka fita bayan gari, sai abu mutum a kashi. Wannan azabar ta sa Annabi ya ɓuya a wato ainihin Darul Arqam, ya ɓuya a nan saboda a daina cutar da shi da wato ainihin sahabbansa. Shi yasa Abu Zar yayi ta nema bai gan shi ba. Fa'ada ila madja'ihi, Abu Zar sai ya koma inda ya kwana jiya. Famarra bihi Ali, sai ga Ali dan Abi Talib ya ƙara biyowa ta gurin, wataƙila dai kamar hanyar Aliyu ce. Faƙala, sai Aliyu ya ce, amma ana lirrajuli ay ya'rifa manzila, shin lokaci bai yi ba ga wannan mutumi ya san masaukinsa? Kana baƙo kuma ka ringa kwana a hanya, har yau baka san inda ka zo ba ne? Fa aqamahu, Aliyu ya tashe shi, fa zahaba bihi, ya tafi da shi. Ku kalli wata ɗabi'a ita ma ta dattako a wannan gaɓar. Aliyu fa bai san shi ba, kawai ganin sai yana yawo a gari, ya ɗauko shi zai taimake shi. Ka kalli fa zahaba bihi, ya tafi da shi, ma'ahu, tare da shi, la yas'alu ahaduhuma sahibahu, ɗayansu bai tambayi ɗayansu ba, an shay'in, wani abu, hatta kana al-yawma thalitha, har sai da ya kwana 3 a wajen Aliyu ɗan Abi Talib. Aliyu bai taɓa turke shi ya tambaye shi wai kai me ka zo yi ba. Ba haka mu yanzu ɗabi'ar mu take ba. Ɗabi'ar mu tambayoyi na shirme. Ha kawai ka ga mutum, daga ina kake, ina za ka, kwana biyu, ai ba ai kaza ba, ina kana ma tambayoyin da watakila akwai ababen da kake tambayarsa baya so wani ya sani, ko dai ya gaya ma ya zama yana cikin damuwa, ko kuma ya ma ƙarya. Ka kalli sannan abu na gaba, ka kalli makarimul akhlaq, ka kalli yanda Aliyu ya ɗauko shi kwana 3 yana ba shi gurin zama, yana kula da shi, yana kaza, kawai taimako ne a gabansa. To haka kuma za ka ji ana baka labari a ƙasar Hausa shekara 50, shekara 60 da ta wuce, haka ake yi wa baƙi. Amma yanzu rayuwa ta lalace, Turawa sun ratsa cikinmu ta hanyar globalization, ta hanyar social media, sun koya mana karanta, sun kori dattako a tsakaninmu. A haka ya zauna tare da shi har tsawon kwana 3, har sai a kwana na uku ne Aliyu ya ce, ala tuhaddithuni mallazi aqdamaka, shin yanzu ba za ka gaya mun ba me ya kawo ka garin Makka? Ƙala, sai ya ce, in a'taitani ahdan wa mithaqan, idan ka mun alƙawari an turshidani, za ka nuna mana abin da na zo nema, fa'altu, to zan gaya maka. Fa fa'ala fa akhbarahu.
Sai ya masa alkawari, shi kuma sai ya gaya mar ai ya zo neman wannan sabi'i ne, saboda haka suke cewa annabi sabi'i, ya zo neman sa ne da yake cewa shi wato ainihin annabi ne. Faƙala, sai ci Aliyu ya ce da shi, innahu haqqun, gaskiya ne annabi ne, wa innahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma shi ɗin ɗan aiken Allah ne, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Fa'iza asbahtu, idan asuba ta yi, fatbi'ni, ka bi ni, ka ringa bina a baya. Fa in ra'aitu, idan muna tafiya da kai, idan na ga shay'an, wani abu, akhafahu, wanda na ji tsoronsa, alaika, cewa zai cutar da kai, qumtu, zan tsaya, ka anni uriqul ma'a, kamar ina zubar da ruwa ne, sai na ɗan waske haka. Idan ka ga na ɗan waske, to ka gane ina tsoron wani ne kai ya gane tare muke da kai ya cutar da kai. Fa in madaitu fattabi'ni, idan kuma ka ga na ci gaba da tafiya, to kai kuma sai ka ci gaba da bina, hatta tadkhula madkhali, har ka ga inda na shiga, kai ma sai ka je ka shiga Daru Arqam kenan. Fa fa'ala, sai kuwa ya aikata haka. Fantalaqa yaqfuhu, ya Aliyu ya tashi ya tafi, shi kuma Abu Zar yana bin bayansa, hatta dakhala ala nabi sallallahu alaihi wasallam, har suka zo suka shiga gurin manzon Allah, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Wa dakhala ma'ahu, Abu Zar ya shiga tare da Ali, wa sami'a min qawlihi, ya ji bayanan manzon Allah, ya ji Qur'ani daga bakin manzon Allah. Fa aslama makanahu, atake musulunta. Fa qala lahu nabi, sai annabi ya ce da shi, irji ila qaumika, ka koma zuwa gurin mutanenka, mutanen Banu Ghifar kenan. Fa akhbirhum, ka ba su labari na abin da na zo da shi na saƙon Allah, hatta ya atika amri, kai ta karantar da su addini har sai umarni na ya zo ma. Wannan kuma yake nuna ma ashe ba sai ka tara tarin ilimi, ka haddace kaza, ka haddace kaza, sannan za ka yi da'awa zuwa ga addinin Allah ba. A take musulunta. Shi kansa annabin sallallahu alaihi wasallam, a ƙur'ani ko kaso 10 ba a gama saukan masa ba, amma ya tashi Abuzar, hadisai nawa ya iya, ayoyi nawa ya iya a lokacin? A take musulunta, a take ice mar tashi ka je ka kira su zuwa ga addinin Allah. Ashe maganar da Imam Ibn Hazmin ya faɗa a cikin Annubzatul Kafiya, wannan yana nuna, ina tabbatar da ita, cewa ko da mas'ala ɗaya, ko da aya ɗaya, ko da hadisi ɗaya ka iya, to lallai ana bin ka bashin ka kira mutane zuwa gare shi. Shine abin da annabi ya faɗa, ballighu anni walau aya, ka isar da saƙon da ka ji daga gare ni ko da aya ɗaya ce. Da'awa zuwa ga addinin Allah, zuwa ga yi wa Allah ɗa'a da yi wa manzon Allah ɗa'a, wannan aiki ne na duk wani musulmi, duk wani mumini. Ba wasu ne aka ba su certificate aka ce su ne malamai, su wane ne ɗaliban ilimi, su kaɗai za su yi da'awa ba. A'a, aikin duk musulmi ne kira zuwa ga addinin Allah. Kai dai abin da ake nema a wajenka al-itqan wal ikhlas, ka fahimta, ka gane ƙwarai abin da za ka yi kira zuwa gare shi, kuma ka yi don Allah subhanahu wa ta'ala. Wa haka annabi ya ce da shi, irji ila qaumika fa akhbirhum hatta ya'tika amri. Fa qala, sai Abu Zar ya ce, wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda raina yake hannunsa ya manzon Allah, la asrukhanna biha baina zaharanaihim, wallahi sai na yi shela da kalmar shahada a tsakanin mutanen Makka. Ba dai suna yaƙar kalmar la ilaha illallah ba, har suka saka kana ɓuya, har ana kaza, wallahi sai na je na bayyana musu addinin Allah, ko suna so, ko za su ji su mutu, ko za su kumbura su bindiga, wallahi sai na gaya musu la ilaha illallah, ko ta mutu ko ta rai. Ka gani ko? Wala yakhafuna lawmata la'im, ba sa tsoron zargin mai zargi. Haka kuwa ya fito, fa kharaja hatta atal masjida, ya fito ya zo bakin Ka'aba, fanada bi a'la sautihi, yayi shela da mafi Girman muryarsa ya ce, "Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu." Malam, ka faɗi wannan kalma a wannan lokaci, malam, a gaban mutanen nan, kai ka ce bai da bambanci ma da ka ɗana wa kanka bom ka je ka yi ƙunar baƙin wake. Amma ka yi tsaya a gabansu ya faɗi wannan kalma ɗin. Faƙamal ƙaumu, malam, kawai sai suka taso mar ilaihi fadarabuhu, aka rufe shi da duka, aka dinga jibgar Abu Zarrin hatta adja'uhu. Wa atal Abbasu, Abdullahi Abbas a lokacin bai musulunta ba. Abbas ɗan uwan Abdullahi ne, mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abbas mahaifin Abdullahi ɗan Abbas ne. Abbas bai musulunta ba sai bayan yaƙin Badr. To wannan kuma kaga a farkon da'awa ne, ko hijira ma annabi bai yi ba. To a lokacin Abbas bai musulunta ba, amma sai ya zo sai ya kalli maslaha ta tattalin arziki. Wa atal Abbasu, Abbas ya zo, fa akabba alaihi, ya kifa a kansa, ya tare su, ya hana su dukansa. Wa ƙala, ice, wailakum, ice kai can ku tur da ku shashashu, alastum ta'lamuna annahu min Ghifar? Ba ku san wannan mutumin ɗan ƙabilar Ghifar ba ne ba? Wa annahu min tariqi tijaratikum ila Shami, su kuma Ghifar ɗin nan ta garinsu kuke wucewa fa ku je Sham harkar kasuwancin ku fa. Idan kuka yi arewa daga da gari kuka tafi Sham, wadda ake cewa Siriya yanzu, daga Makka za ku je harkar kasuwancin ku fa, ta nan fa kuke bi. Kun san kuma ban babu wannan harkar kasuwancin, wallahi duk mutuwa za ku. Shine Allah maɗaukakin sarki ai yake yi musu gori, ice li ila fi Quraish ila fihim rihlatash shita'i was-sayf. Allah yana musu gori, ice shine ya ba su dama da iko suke harkar kasuwanci, su je Yemen kudu da su, su je Sham arewa da su harkar kasuwanci. Abbas ya ce to wannan ɗan ƙabilar Ghifar ne, kuma ta garinsu kuke wucewa ku je harkar kasuwanci. Idan kuka kashe shi, wallahi kun daina zuwa Sham kasuwanci, za su yaƙe ku, za su rinka ƙwace kayan kasuwancin. Fa anqadhahu minhum, ya ƙwaci Abuzar daga hannun wato ainihin mushrikan Makka. Thumma ada min al-ghadi, malam, Abu Zarrin a wata ruwayar sai ya koma gurin manzon Allah Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ga yadda aka yi wa Abu Zar raga-raga, ice ban gaya maka ba sai da na gaya maka, tafi gida. Amma Abu Zar, malam, kashe gari sai ga Abu Zar ya ƙara dawowa Ka'aba, malam, ya ƙara shela, ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Malam, suka ƙara zuwa, shi ma Abbas ya ƙara zuwa ya ƙwace shi. Sai da aka yaka sau biyu ko sau uku, sannan kuma ya koma wato ainihin a garinsu ya ci gaba da wato ainihin da'awa. Shi yasa Ibn Hajar yake cewa Abu Zarrin al-Ghifari ice az-zahidul mashhur, Abu Zar dan zuhudi ne, as-sadiqul lahajati, ga gaskiyar zance. Wannan shine Abu Zar. Wannan kuma namuzajan ne na yanda sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba sa tsoron zargin mai zargi cikin yi wa Allah da'a, cikin yi wa manzon Allah da'a, cikin bayyana addininsu da aqidansu. La yakhafuna fillahi lawmata la'im, ba sa tsoron zargin mai zargi. Kuma su ne wa'anda Allah ya ce fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Idan sauran mutane suka yi imani da irin abin da ku kuka yi imani da shi, ku sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sun shirya. Allah ya ce Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.